عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Jimadal Akhirah, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na huɗu cikin jerin karatutukanmu na wannan littafi, wanda muna cikin sura ta 10 a darasinmu na aya, muna cikin aya ta 10 a darasinmu na ƙarshe. Amma malam zai karanto daga aya ta 9 saboda suna da alaƙa da juna. Iz tastaghisuna rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يغش
Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum.
Aya 10.
Na'am.
Aya 10.
Ta 9. Daga nan zaka hau nan.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce iz tastaghisuna rabbakum, wato ku tuna a yayin da kuke neman agajin Ubangijinku. Uzkur iz tastaghisuna rabbakum ay tatlubuna minhu al-ghaws, a lokacin da kuke neman agaji daga gare shi, bin nasri alaihim, ya ba ku taimako, ya taimake ku, ya ba ku nasara akan kafirai, saboda kasancewar su suna da yawa, suna da tattali, sun fito da niyyar yaƙi, ku kuma ba ku da yawa, ba ku kai su yawa ba, sun linka ku uku, sannan kuma ba ku fito da wani makamai da niyyar yaƙi ba. To kun yi iya abin da kuke iyawa, to sai kuka koma kuna neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku, ya agaza muku, anni cewa bi anni muwiddukum, zan taimake ku, ay mu'inukum, zan karfafe ku in taimake ku, bi alfin minal mala'ikati murdifin, da sojoji guda 1000 na mala'iku da za su zo mutatabi'in, murdifin ay mutatabi'in, a jere da juna, biye da juna, yardifu ba'duhum ba'da, sashin su yana bin sashi. Mala ya ce wa'adahum biha awwalan thumma sarat 3000, yayi musu alƙawarin mala'ika 1000 a karan farko, daga baya suka koma mala'iku 3000, thumma 5000, sannan suka koma mala'iku 5000, kama fi Ali Imran, wanda ya zo a suratu Ali Imran. Summa nabbaha ta'ala bi qawlihi, sannan Allah ya faɗakar Da faɗin sa ma ja'alahu Allah. Aya da take a suratul Imran, mun yi ishara, Ali Imran, mun yi ishara zuwa ga ayoyin a darasin da ya gabata. Wannan ayar mun karanta ta, to mun maimaito ta ne saboda tana da alaka da ayar da za ta zo. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah ay al-imdad. Allah bai sanya wannan gudunmawa ta mala'iku da ya baku ba, ya taimake ku da sojoji na mala'iku. Allah bai sanya wannan ba illa bushra, sai dan faranta muku rai da sanya muku albishir. Allah bai yi wannan ba, bai sanya wannan ba illa bushra, sai dan ya zama albishir a gare ku, abun faranta rai a gare ku. Wali tatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatanku su natsu da shi, su samu natsuwa. Amma ku sani wa man nasru illa min indillah, nasara bai zamo ba face daga wajen Allah. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce fa fihi tanbihun ala anna alwajiba ala almuslimi alla yatawakkala illa ala Allah. A cikin wannan akwai fadakarwa akan cewa abin da yake wajibi akan musulmi shine kare dogara face akan Allah shi kadai, ma'ana kare dogara ga kowa sai Allah. Lokacin kai iya abin da kake iyawa, ka tashi kai riko da asbab. Mutumin da bai yi riko da asbabu ba ya ce ya dogara ga Allah, abin da yayi ba a ce masa dogaro ga Allah. Kai kwance ka ce Allah ka bani, amma ka tashi kai iya abin da kake iyawa. In kai iya bakin kokarinka, to kuma sauran al'amarin sai ka bar wa Allah. To in an tashi mai da al'amurra bayan kayi iya naka ƙoƙarin, aiki ne ka je ka nema, kwadago ne ka je ka nema, in ilimi ne kake nema ka je ka yi karatu, in wani matsayi ne kake nema don ka taimaki al'ummar ka, kayi iya bakin kokarinka. To sauran abin da ya rage ba wajen boka za ka je ba, ko wajen masu tsibbace-tsibbace, ko wajen wani waliyi ka ce kabarinsa za ka je ka nemi agajinsa ko roƙonsa ko ka nemi buƙata a wajensa. A'a, ga Allah ake komawa. Abubakar Gumi yake cewa a cikin wannan akwai ishara, akwai tambihi zuwa ga cewa ba a dogara ga wani in banda Allah. Mutum yakan mayar da dogaransa ne da al'amuransa gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa kuma wannan dogaran ana son ya kasance fi jami'i ahwalihi, a cikin dukkanin halayyarsa. Karka ce a ana dogara da Allah ne wajen addini ko wajen kaza ko wajen kaza, a kowane hali in dai abu ne da Allah yake so ya yarda da shi. A cikin abubuwa da ya shafi haramun ne ba za ka ce ka dogara ga Allah ba, amma abun da yake abu ne shar'antacce Allah ya yarda da shi, kake neman sa na buƙata ko kake neman kariya daga wani abu na sharri, to ba a dogara ga kowa sai Allah. Bayan kayi riko da asbab, to ba a dogara ga kowa sai Allah a cikin dukkanin halayya. Wala yafiqu bi ghairihi, ba a san bawa ya amuntu a zuciya ya riƙa jin cewa wane ne kadai zai iya magance min wannan matsalar. Allah kadai ake wa irin wannan yardar. Allah kadai ake wa irin wannan yardar a zuciyarka ka ji wannan matsalar ba wanda ya isa yi min wani abu sai Allah subhanahu wataala. Allah ake wa irin wannan yardar, domin duk abin da zaka ji ka yarda da shi, ka aminci da shi, in dai ba Allah ba ne, to ƙarshe kuma sai kaga ka samu ba yadda kai tsammani ɗin nan ba haka ba ne. Sai Allah ya nuna maka cewa wannan abin ba abin amincewa ba ne. Fa inna Allah ta'ala bi yadihi adh-dhafr wal i'ana, ya ce saboda shi Allah ta'ala a hannunsa ne nasara yake, a hannunsa ne taimako yake. Wa kullu ma tahassala min zalik, duk wani abu da ya faru na wannan, duk wani abu da kaga ya faru na nasara ko wani taimako da ka samu ko wani kariya da ka samu, ya ce misli al-anfal, kamar abin da ya faru ɗin nan na ganimomi da aka samu a yaƙin Badar, fa huwa lahu wa li rasulihi, to wannan nashi ne subhanahu wata'ala kuma na manzansa ne. Wannan yana nuna cewa al'amura ana mayar da su ne wajen Allah. Istighasa iri biyu ce. Akwai istighasa na wato neman agaji na abin da ba wanda zai iya maka shi sai Allah, to nan shi ake magana. Akwai kuma istighasa da shari'a ta yadda a nema a wajen wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya mallaka masa, yake da kudura na ya agaza maka. Ga qibbi ko ɗaya daga cikin bani Isra'ila ya nemi agajin Annabi Musa, wanda Allah ta'ala yake ba mu labari a suratul Qasas, wastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwi.
Sai wannan da yake yana daga cikin mabiyansu sai ya nemi agajinsa akan wanda yake yana daga cikin makiyansa. Aka nemi agajin Annabi Musa kuma ya agaza saboda zai iya. Wajen agaza amma haka samu kuskure har ya kashe dubbiyin da ya dake shi ya mutu. To kai ma idan motanka ta mutu ba za ka iya tura ta kai kaɗai ba. Ka kira bakanike yana nesa, ka mammatsa, ka taɓa buji, ka taɓa batir ɗin, ka yi kaza dai ta ƙi tashi, ka yi iya abin da kake iya, ka zo ƙarshe, kuma kai ba za ka iya tura ta ta tashi ba. Sai ga 'yan uwa sun biyo, ta kace da Allah ku agaza mu, ku tura min motar nan. Wannan ba laifi akan wannan. Ka roƙe su ne su yi maka wani abu da suke iyawa, wannan ba laifi. Ka faɗa rijiya tana ta ihu, a agaza, a agaza, ga mutane sun zo da igiya sai su agaza maka, wannan ba laifi akan wannan. Amma akwai agajin da ba a nema wajen kowa sai Allah. Misali motar nan da kake kai, ka hau tudu sai ta gangaro da baya da baya, a nan akwai wanda zaka ce ku zo ku tare, su tare, kowa ya gani gudu zai kai. To a nan agajin wa za a nema? Agajin Allah. Kana cewa Shehu shikenan kayi shirka. Kana cewa Shehu a wannan halin to kayi shirka babba ta fita musulunci. Ba a kiran kowa in an shiga irin wannan halin da ba wanda ya iya, ku dan ko shehun ya zo ya tsaya ture shi zaka, ko ba haka ba ne? Ture shi zaka, ko shi ya zo ya tsaya gaba zaka yi shi. To kaga a nan ba wanda ake neman agajinsa a irin wannan halin sai Allah subhanahu wataala. To kaga su ma nan sahabbai sun yi abin da suke iyawa, ga mutum 1000 da wani abu a gaban su, kowa da makaminsa, su kuma ga su su 300 ne, abin da yake hannunsa na makamai baya da yawa, ba su fito da niyyar yaƙi ba, sun yi iya abin da suke iyawa, an yi dubarar yaƙi, sun tare gurin da yake akwai ruwa, sun yi kaza, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Sauran sai suka koma ga Allah subhanahu wataala, shi yasa sai Allah nan take sai ya amsa musu. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah illa bushra. Allah bai mayar da, bai sanya wannan taimako na mala'iku da ya musu ba face bushara, albishir. Wa ma ja'ala Allah ta'ala hadha al-imdad illa liyakuna busharatan lakum bin nasr, sai dan ya zane muku albishir na nasara. Sai ce kuma wala tatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatanku su samu natsuwa da wannan. Mana ya taimake ku da mala'iku domin zukatanku su samu natsuwa game da abin da yake gabansu, ya kuma kawar musu da duk wata damuwa da duk wani tsoro, ya kuma sa musu yaƙini na nasara da ya musu alkawari. To man nasru illa min indillah, amma ku sani nasara bai zanto face daga Allah. Ma'ana ba za ku ci nasara akan maƙiyanku ba sai idan Allah ne ya taimake ku ya ba ku nasara akan su, domin dukkanin al'amurra suna wajen Allah. Taimako gaba ɗaya da nasara na Allah ne shi kaɗai. Kar ku yi tsammanin cewa saukar mala'iku 1000 ko 3000 ko 5000 shine zai sa ku ci nasara, ba shi ba ne. Wannan kawai sababi ne, nasaran tana wajen Allah. Inna Allaha azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Inna Allaha alladhi yansurukum azizun, Allah da zai taimake ku ɗin nan mabuwayi ne. Ana gaya muku, Allah yana bayyana muku sifu, yana bayyana musu sifofinsa don su ƙara samun gamsuwa. Kar ku yi tsammanin wanda zai taimake ku ɗin nan wani ne wanda yake bai da ƙarfi. A wanda zai taimake ku ɗin nan azizun ne, la yaqharuhu shay'un, ba wani abu da yake rinjayarsa, wala yaghlibuhu ghalibun, ba wani mai ƙarfi da ya isa ya rinjaye shi, bal yaqharu kulla shay'in wa yaghlibuhu, Allah shi yake rinjayar komai da komai, ya fi ƙarfinsa. Fa yakhzuluhum, ya kuma tabar da su mahma balagu min al-kasra wal quwwa wal adad, duk matakin da suka kai na yawa da ƙarfi da yawan adadi da makamai da suka tara, Allah yana da ƙarfin da zai rusa su. Sannan hakimun, abu na biyu mai hikima ne shi, yuqaddiru al-umura bi asbabiha, yana kaddara al'amurra ne da sababban su, wa yada'u al-ashya'a mawadi'aha, kuma yana ajiye abubuwa a ma'ajiyarsu, kuma yana ajiye shi inda ya dace. Yana daga cikin hikimarsa abin da yayi na shar'anta yaƙi, na a yaƙi kafirai inda ana da ƙudura a yaƙe su, inda har an kai matakin da za a iya yaƙar su, Allah ya shar'anta a yaƙe su. Wannan yana cikin hikima. Duk da shi Allah yana da ikon ya darkake kafiran a lokaci guda, yana da ikon yayi haka, amma sai ya ce a'a, na shar'anta ku je ku yaƙe su.
Domin a cikin haka za a samu wanda za su yi mutuwar shahada, a cikin haka za a gwada imaninku, a gwada ƙoƙarinku da sauran hikimomi da yawa da za su bayyana a cikin shar'anta wannan yaƙin da aka. Sannan a cikin faɗin Allah ta'ala wa man nasru illa min indillah, yana fa'idantar da mu abin da yake wajen Allah ba wai ya taƙaita ga gudunmuwar mala'iku da ya baku ba ne kaɗai. Duk da taimakon ya samu ta hanyar mala'iku da ya aiko, amma taimakon ba daga mala'ikun ba ne. Da haka kada ku dogara da samuwar mala'ikun ku yi rauni, an gane? Sannan kuma kada ku tsorata a lokacin da babu mala'ikun ku yi rauni. Kar ku dogara da mala'iku, kar ku dogara da samuwar mala'ikun nan, ba su ne suke da nasaran ba. Sannan idan ba mala'ikun kuma kada kuma ku tsorata ku yi rauni. Wanda ya za ku dogara gare shi shine Allah shi kaɗai ɗansa subhanahu wata'ala. Abin da yake wajen Allah na sabubba suna da yawa, ko da bai aiko muku mala'iku ba, to zai taimake ku ta wata hanya wadda ba mala'ikun ba, domin nasara a wajensa take. Idan Allah subhanahu wataala ya nufin taimakon ku, to shi zai aiko sababin da zai taimako ki da shi, ko mala'iku ko wani abu wanda ba mala'ikun ba. Sannan ana nuna mana cewa abin da yake wajibi akan musulmi shi ne ya dogara ga Allah, kamar da malam ya faɗa a cikin dukkanin al'amura. Allah ta'ala ya ce waman wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum illa bushra wa la tatma'inna bihi qulubukum waman nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Sannan ce iz yughashshikum an-nu'asu amanatan min. Na'am.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم الرجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Allah ta'ala ya ce iz yughashshikum an-nu'asa, malam gumi ya ce uzkur iz yughashshikum bil ya wat tashdid. Yughashshikum nan ya zo bil ya tare da ya da kuma shadda, yughashshi shinun din da shadda, sannan kuma ga ya a gabanta. Wa quri'a bidunihi, to an karanta a wata qira'a ba tare da wannan ya'un din ba. Wa bil alifi, sai aka ƙara alif. Wa biduni tashdidin, kuma ba tare da sa shadda ba, ma'ana yaghshakum, yaghsha, maimakon a sa yaghshi a sa ya'un, sai aka cire sai aka sa alif. Sannan babu shadda akan shinun din, ay iz yaghshakum, an gane ko? Iz yaghshakum an karanta da wannan qira'a ce ta Ibn Kasir da Abu Amrin cikin makaranta Alqur'ani. Sannan an karanta ba tare da abin nan Abu Amir ba, Ibn Amir ba, da Abu Amir Jamil. Sannan an karanta da yughshikum, yughshikum ba tare da shaddar ba kawai, akwai ya'un din amma ba tare da shadda ba, iz yughshikum ba tare da shadda ba. Wannan qira'a ce ta Nafi' da Abu Ja'far. Allah ya ce iz yughshikum, iz yughshikum ko iz yughshikum nu'asa amanatan, ya ce ka ambaci a yayin da Allah subhanahu wata'ala yake lulluɓe ku da gangadi an gaje, amanatan a matsayin samun natsuwa da aminci, ay amanan mimma hasala lakum min al-khawf, a matsayin samun wani abu na amintuwa da natsuwa daga abin da ya faru a gare ku na tsoro. Sai gangadi sai ya zo sai ya lulluɓe ku, wanda wannan shine zai sama muku amintuwa, dan da ganin bacci to ana ci an samu natsuwa kenan. Wanda baya cikin natsuwa ba zai iya yin gangadi ba, balantana yi bacci. Sannan minhu, wannan angaje din daga gare shi ne subhanahu wata'ala, ya ce minhu ta'ala wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an yutahhirakum, sannan kuma yana saukar muku da ruwa daga sama.
Yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a, kuma yake saukar muku da ruwa daga sama, liyutahhirakum, domin ya tsarkake ku, min al-ahdathi. Malai ya ce daga abubuwa na hadasi da ya same ku, wanda sun wasu sun kwanta har janaba ya kama su, suna buƙatar ruwan da za su yi wanka. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan, ya kuma tafiyar muku da kazanta, ya tafiyar muku da kazanta na shaytan. Yace waswasatahu ilaykum, ma'ana waswasi da zai riƙa jefa shi zuwa gare ku. Shaytan zai riƙa zuwa yana sa muku waswasi, anya ko za ku yi nasara, anya ko mutanen za ku iya da su kuwa, dan ya sa maka rauni. Bi annakum law kuntum ala haqqin, shaytan zai riƙa zuwa yana sa muku waswasi cewa da a ce akan gaskiya kuke, ma kuntum zam'a muhdithin, da ba ku zama kuna masu jin kishirwa ba, sannan kuma hadasi ya zo ya kama ku, kuma ba ku da ruwan da za ku yi tsarki. Wal mushrikuna alal ma, su kuma mushrikai ga sunan sun samu ruwa, ku kuma ga ku ba ruwa, ga janaba ya kama ku, kuna buƙatar ruwan tsarki babu. Wannan ya nuna ba ku ne akan gaskiya ba, inda ku ne akan gaskiya ai da haka ba zai faru ba. Shedan zai iya zuwa ya sa musu wannan waswasi. To sai aka saukar da ruwa don a tafiyar da wannan waswasin na shedan. Wal yarbita ala qulubikum, kuma domin ya daure akan zukatanku, bil yaqini was sabr, ya daure zukatanku ta hanyar sa zukatan yaqini da kuma haƙuri. Wa yuthabbita bihi al aqdam, da kuma tabbatar da digadigai ta hanyar saukar da wa'annan ruwan. Malai ce an tasuga fi ramli, ta yadda kafafuwanku za su tabbatu a cikin rairayi, ba za su rairayi ba zai riƙe jan su ba. Li'anna al-ma'a idza nazala ala ramli, malai ya ce saboda shi ruwa idan ya sauka akan rairayi, jamuda wa sahala al-mashyu alaihi, rairayin zai sandare sai tafiya ta yi sauƙi a kansa, ya zama ba a samun abin nan matsala wajen tafiya akan rairayi, don zai daɗe ya sandare idan ruwa ya jika shi. Sannan walam yabqa fihi ghubar, babu wani abu na kura kuma da zai riƙa tashi yana damun ku, babu kura saboda an yi ruwa ba za a samu kura ba. Malai ce wa kullu hadha mimma yubayyinu anna an-nasra inma huwa min Allah wahdahu. Duk wannan yana daga cikin abin da yake bayyana kadai nasara daga Allah yake shi kadai. Duk wani abubuwan da suka faru ya nuna cewa nasara daga Allah yake shi kadai subhanahu wataala. Dangantakar ayan nan da wadda ta gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa Allah subhanahu wataala ya amsa musu addu'a da suka yi na neman agaji, ya kuma yi musu alkawarin nasara, sai ce musu wa man nasru illa min indillah, kuma ku sani nasara bai zanto face daga wajen Allah. To sai biyo bayan wannan da fuskokin da aka samar da nasarar ta hanyar su, aka biyo bayan wannan da fuskokin nasara ɗin, ta wace hanya aka bi wajen samar muku da nasarar? Daga cikin hanyoyin da aka bi bayan saukar mala'iku akwai gyangyaɗi, an gaje da ya sauka a kanku. Idh yughashshikumul nu'asa amanatan minhu, ay wazkuru hina alqa Allahu ta'ala alaykum an-nu'asa, ku tuna a yayin da Allah ya jefa gyangyaɗi a kanku, li ajali an takunu aminin, shine amanatan, don ku kasance cikin aminci, laysa fi qulubikum khawfun wala jaz'un min aduwikum, zama cikin zukatanku ba wani tsoro ba wani raki daga makiyanku, saboda me? Zukatanku sun samu natsuwa, firgicin da yake ciki ya tafi. Wannan abin da ya faru a yaƙin Uhud, abin nan a yaƙin Badar ya faru a yaƙin Uhud. Lokacin da suka shiga firgici sai Allah ya saukar musu da gengedi, ya ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Yace sannan sai Allah ya saukar muku daga bayan kunci da kuka shiga, sai ya saukar muku da amanatan, saukar muku da aminci. Aminci shine nu'asan, an gaje da ya zo ya lulluɓe ku, yakhsha ta'ifatan minkum, da ya lulluɓe wata tawaga daga cikin ku, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wata tawaga kuwa rayukansu ne kawai suka dame su. To wannan ya nuna cewa gengedi yana samar da natsuwa da aminci a cikin zuciya. Bayan wannan, wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an yutahhirakum bihi, kuma Allah ya saukar muku da ruwa daga sama, ruwan sama, liyutahhirakum min al-ahdasi wal janabat, dan ya tsarkake ku daga dangin hadasi Da kuma janaba da ta samu wasu daga cikin ku. Da wannan malamai suka ce ya nuna cewa ashe asali da ruwa ake amfani domin samun tsarki, ruwa shine asali. Daga wannan ayar aka samu aslu taharati bil ma fil ahdasi wan najasat. Asalin tsarki da ruwa ake amfani, sai in an rasa ruwa ko kuma ba a da ikon taɓa ruwan, to sai a yi ne, sai a yi taimama, sai a yi taimama. Amma asali tsarki da ruwa ake. Shi yasa Allah ya saukar musu da ruwa don ya tafiyar musu da kazantar shaitan, ya kuma tafiyar musu da abubuwa da yake tare da su na najasa, ki li yutahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku da wannan. Wanda yake da wani abu na najasa a jikinsa ya wanke, ya wanke. Wanda yake da wani hadasi babba ko ƙarami ya wanke wannan hadasin da wannan ruwa din. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan, kuma ya tafiyar muku da kazantar shaytan. Ma'ana Allah ya saukar muku da wannan ruwan liyuzhiba ankum wasawisa shaytan, dan ya tafiyar muku da dangin waswasi na shaytan wa khawatirahu sayyi'a, da abubuwa da zai riƙa darsa muku a cikin zuciya mara kyau. Wal yarbita ala qulubikum, kuma domin ya daure akan zakatun. Ma'ana ya saukar muku da wannan ruwan yuqawwi qulubakum, dan ya ƙarfafa zukatanku, wa yushaddidaha fatasbut, ya karfafi zukatan su samu tabbatuwa, ba za ta riƙa girgiza saboda tsoro ba. Wasu wasi na shaidan ba zai tasiri akan ta ba. Zuciyarta cika da yaƙini da nasara da takawa da haƙuri da kuma ƙarfin gwiwar tunkarar makiya. A nan sai Allah ya maimaita lamun ɗin, idan mun lura sai aka maimaita lamun. A can baya da aka ce iz yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu, sai ce wa yunazzilu, ba a ce wali, wa yunazzilu, sai aka ce wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum. Ina yau wannan da aka ce liyutahhirakum, wannan lamun din nake nema. Da aka ce liyutahhirakum bihi, sai aka ce wa yuzhiba ankum abin nan rijza shaytan, ba a ce wali yutahhira, abin nan ba a ce wali yuzhiba, ba a ce wali yuzhiba ankum rijza shaytan ba, ba a maimaita lamun ba. Amma da aka zo wajen daure zakata sai aka ce wali yarbita, aka maimaita lamun din. Suka ce hikimar maimaita lamun din ishara ce zuwa ga cewa shi babbar manufar dai shine a daure zuciyar, babbar manufar, domin ita ce tushe. Duk wani abu da yake kafin wannan wasila ne zuwa ga samun tabbatuwar zuciyar, domin zuciyar ita ce in ta ɗauru ta samu tabbatuwa, ta samu sabati, ta samu juriya da haƙuri, to sauran al'amuran duka masu sauƙi ne. Sai aka ce kuma wa yuthabbita bihi al-aqdam, kaga nan ma ba a maimaita lamun ba, sai aka ce wa yuthabbita, ba a ce wali yuthabbita, a ce wa yuthabbita bihi al-aqdam, dan a nuna dai manufar saukar da ruwan din shine dai zuciya, ita ce wadda in ta samu tabbatuwa sauran abubuwan duka za su biyo baya. Wa yusabbita bihi al-aqdam, domin kuma ya daure digadigan ku, kafafuwan ku da wannan ruwan, domin kafafuwa suna tabbatuwa ne akan rairayi idan an jika shi da ruwa, amma idan ba a jika shi da ruwa ba kafafuwa za su riƙa zamewa, za a riƙa samun zamewa ko kai tuntuɓe ko wani abu da wani tudu na rairayi. Amma saukar ruwan idan rairayin ya sandare ya daɗe, to kafafuwa za su samu tabbatuwa akan wannan rairayin. To a nan muna fahimtar cewa faɗin Allah ta'ala wal yurbita ala qulubikum, ma'ana sa ay yuthabbitaha, domin ya tabbatar da zakatan. Fa inna thabatal qalbi aslu thabati sa'abanan aslu sabatil badan, domin tabbatuwar zuciya shine asalin tabbatuwar gangar jiki. Idan zuciya ta tabbatu to gangar jiki ma za ta tsaya. Amma idan zuciya ta tsorata, ta razana, komai girman mutum sai ka gan shi a guje ya gudu, ko ya razana, ko ya ɗaga hannu ya yi saranda, saboda zuciyar ta sare. Amma idan zuciya ta samu ƙarfafuwa to gangar jiki shi ma kuma zai tabbatu tare da ita. Sannan muna fahimtar tafsisin na'as ɗin da aka yi cewa daga Allah yake, izi ghashikum an-nu'asa amanatan minhu, aka yi tafsisi Allah ya ce gyangyaɗin daga gare shi yake, tare da cewa duk wani gyangyaɗi daga Allah yake, duk wani angaje da mutum zai yi daga wa yake? Daga Allah yake. Amma wannan me yasa aka keɓance shi aka ce minhu, daga gare shi? Lalle akwai wani ƙarin fa'ida, akwai ƙarin fa'ida na wannan tafsisi da aka yi wa wannan gyangyaɗin, Allah ya jingina shi zuwa gare shi.
Malamai suka shiga suka yi talalabe, to wace fa'ida ce? Wasu suka ce saboda shi matsoraci, innal khaifa min aduwwihi khawfan shadidan, mutumin da ya tsorata daga makiyinsa tsoro mai tsanani, la ya'khudhuhu an-nawm, bacci baya kama shi, bacci baya, wanda ya tsorata baya bacci. Yace fasara husulun nawm fi waqti al-khawf ash-shadid dalilan ala zawal al-khawf. Samuwar wannan bacci a lokacin tsoro mai tsanani dalili ne akan gushewar tsoro da kuma tabbatuwar aminci. Shi yasa Allah ya jingina angajan zuwa gare shi, cewa angaje ne na musamman da ya zo muku da wata ni'ima ta gusar da tsoro da kuma tabbatar da zuciya. Wasu suka ce akwai wata fuska, saboda su khafu min jihatin kasira qillatul muslimin, su musulmi sun tsorata ta hanyoyi da yawa, sun tsorata ta fuskar kankanci ko wato karanci da musulmi suke da shi, ba su da yawa, ga su kaɗan, wa kasaratul kuffar, kuma kafirai ɗin suna da yawa, wa kasaratul wato uhba wal alat wal udda lil kafirin, kafirai kuma suna da tattali da yawa da suka fito da shi, dan da shirin yaƙi suka fito. Wal atash shadid, sannan ga tsananin kishirwa da yake damun su abin nan su musulman. To falaula fadlullah, ba dan fallan Allah ba, thumma husulun nu'as, sannan aka samu wannan angajen da ya zo lulluɓe su, wa husulul istiraha, wanda wannan angajen ya samu musu da hutun jiki, hatta tamakkanu, har suka samu ƙarfin jiki fil yawmi Thani min al-qital, a rana ta biyu na yaƙi, lama tamma dhafru, to da nasara bai tabbata ba. Idan mutum yana cikin ƙaramin gajiya, ga tsoro, ga gajiya, ga kishirwa, ba zai iya yaƙi ba. An gane wannan, aka gusar musu da kishirwan ta hanyar saukar da ruwa, sannan kuma aka gusar musu da tsoron ta hanyar saukar musu da gyangyaɗi. An gane, an gaje da ya gusar da tsoron daga zukatansu, wanda wannan shi ya zama mabuɗin nasara. Wasu malamai kuma suka ce annan nu'asa ghashiyahum daf'atan wahida, gyangyaɗin ya kama su ne a lokaci guda gaba ɗayansu, a lokaci guda kowa kawai ya kama gyangyaɗi. Su ce to a cikin wannan abin da ya faru akwai mu'ujiza, akwai wai amrun ne khariqul lil ada, ana son a nuna gyangyaɗin ba irin wanda yake kama mu ba ne ba. Ina wata fahimta. Dan mu sai dai kaga in ana tafsirin nan sai kaga wani na ga ma wani gayacin yana gyangyaɗi yana haka, ai ba duka muke ta yi ba ko, sai kaga wani ne yake yi wani baya yi. Haka al'adar gyangyaɗi take, ba za ka ga kowa ya bige da gyangyaɗi ba. Amma ganin kowa ya bige da gyangyaɗi kuma ana cikin halin da ake ciki ɗin nan na tsoro, to yana cewa wannan gyangyaɗin ya fita daga al'ada, cewa akwai wani manufa a ciki, akwai wata ni'ima a ciki, wanda ni'imar kuma shine dan a tabbatar da zakatansu don su samu ƙarfin gwiwar yin yaƙi. Da haka idan Allah ya tashi taimakon bayansa musulmi masu imani, yakan taimake su ta hanyar da ya bar wa kansa sani, yakan taimake su ne ta hanyoyi da yawa. Kai dai ka dogara ga Allah, kai dai ka mai da al'amuranka ga Allah, kai dai ka ji tsoron Allah, kai dai ka kiyaye dokokin Allah. Ta yaya za a yi ka yi kuɗi? Barwa Allah wannan. Ta yaya za a yi ka yi nasara? Barwa Allah wannan. Ko da ka ga ka shiga cikin halin da ba ka tsammanin nasara, ba ka tsammanin kuɓuta, in akwai yaƙini a zuciyarka za ka kuɓuta. Annabi Musa da ya zo bakin teku, ga teku a gabansa, ga Fir'auna a bayansa. In ya shiga teku mai zai yi? Mutuwa zai yi. In ya tsaya Fir'auna ya iso, mai zai faru? Mutuwa zai yi. Suna da fuka-fukin da za su tashi? Ba su da fuka-fuki. Da aka ba su da wani dubara, sai suka koma ga Allah.
ولما ترى
Lokacin da mutanensa suka ji tsoro, falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun.
ترى الجمعان.
Sahaba ne Musa suka ce kai shikenan, ta kare mana, ta kare mana, gaba gaba kura bayan zaki, ta kare. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi, lalle akwai Ubangiji na tare da ni, shi zai shirye da ni yanda za a yi. Sai Allah ya masa wahayi ya bugi sanda da teku da sandarsa, yana bugun teku da sanda sai ta dare, ta yi hanyoyi guda 12. Wa kana kullu firqin ka tawdil azim, wa kana kullu firqin ka tawdil azim. Kowane bango na ruwa kace wani dutse suka bi suka wuce.
Kalli wani agaji da ya zo a lokacin da ba a tsammanin zuwansa. Kai ma kar ka sare in kana tare da Allah, ba a sarewa. In ka sare fa shikenan sai Allah ya ƙyale ka, saboda baka yarda da shi ba kenan. Kana sarewa sai ya ƙyale ka. Kenan har yanzu dai bai yarda da ni ba, baka samu siqa ba kenan. Baka yarda cewa ni fa'alu lima urid ba ne ba, baka yarda cewa ina iya yin abin da ya saba wa al'ada ba kenan, baka yarda ba kenan, baka yarda kenan. Wannan yaƙinin shine zai sa kaga wani abu khari'ul ada ya bayyana, wani abu da ya saba wa al'ada sai kaga ya zo nan take, sai kaga mafita nan take, sai kaga mafita. To irin wannan abubuwa suna faruwa da yawa. Wata mata da aka ce ba ta da lafiya, likitoci suka ɗiba mata wata uku, wata uku za ta mutu. Ta ce to da Allah ‘ya'yana, ɗiyanta masu kuɗi ne, miliyoyin kuɗi, kansa ta cinye ta ta ko'ina. Aka ce shi kenan yanzu ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, ko da miliyan 100,000 nawa za a kashe, ko da kwan malala gashin rago ne, mun yadda mu kashe. Suka ce ai ba yadda za a yi kawai. Cikin tarihin duniya wata uku. Ta roƙe su da Allah ko kai ni Ka'aba, inda tashi mutuwa in mutu a can. Suka kai ta Ka'aba da masu kula da ita. Makka ta sha ruwan Zamzam tana ibada, tana jiran wata uku su yi ta mutu. Wata uku suka wuce shiru, aka ƙara wata guda shiru. Tsohuwar na waya ne da ranta. Tsohuwa ta shaƙe wata shida bata mutu ba. Ce to a dawo da ita can ƙasar Ingila ne ko wane ne, aka koma da ita can ƙasar Turawa ne, musulmi ne na ƙasashen Turawa. Likitoci suka bincika ciki da waje ba wannan cutar ko guda. Allah ya warkar da wannan cutar. Bayan an riga an ce shi ke nan ba wata hanya, ba wata hanya. Allah ba abin da bai iya ba, ba zai iya ba. Kar ka sare, kar ka fiddare wannan cutar shi kenan, wannan cutar ba da za a yi ta warke, wannan kaza din ba a yi wa Allah wannan. In kai wa Allah wannan to kai sararre ne, a sararre ne, ba za ka samu wani taimako daga Allah ba. Ko ba a yi wa Allah gaggawa, so kake kai nan take sha yanzu biya yanzu, ba a yi wa Allah wannan. Allah yana amsa wa ɗayan ku malam yasta'jil, matakar bai cika gaggawa ba. Amma in ka cika gaggawa sai Allah kuma ya ƙyale ka. Kakkai gaggawa kuma kar ka fiddare, ba a fiddare. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala yake iz yuhi rabbuka ila al mala'ika. Na'am.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاكك الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
ذلكم
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah ta'ala ya ce iz yuhi rabbuka ila al mala'ika. Malam Gumi ya ce waskur iz yuhi rabbuka ila al mala'ika. Muka ce duk inda iz ta zo ana kaddara uzkur a wannan gurin, kuma ka tuna a yayin da Ubangijinka yake yin wahayi zuwa ga mala'iku, allazi amaddahum bihim, allazi amadda bihim almuslimin, wanda ya taimaki musulmi da su, anni ai bi anni, cewa ni tabbas ni ma'akum, ina tare da ku, ma'akum bil auni wan nasr, ina tare da ku da taimakona da kuma nasarata. Fa thabbitu alladhina amanu, da ka ku tabbatar da waɗanda suka yi imani, bil i'anati wat tabshir, ta hanyar taimakon su da kuma yi musu bishara. Ni kuma ku ƙyale ni da sauran. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Me zan jefa? Ar-ru'ba, tsoro. Zan jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Mala ya ce al-khawf, yana nufin zai jefa tsoro. Ar-ru'ba shine al-khawf. Fadribu fawqa al-anaq, daka ku yi ta duka saman wuyaye, ai ar-ru'us, shi da ku yi ta dukan kawukansu. Wadribu minhum kull banan, sannan ku yi ta duka daga gare su kowace gaba ta yatsu, ai atrafal yadaini war rijlaini, can ƙarshen yatsu da kuma kafafuwa, su ne albana.
Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce fa kana ar-rajulu yaqsudu darba raqabati al-kafiri fatasqutu qabla an yasila ilayhi sayfuhu. Yace sai kasance mutum zai nufaci dukan wuyan wani kafiri da yake gabansa, sai ga kan nashi ya faɗi tun kafin takobinsa ya isa gare shi. Ya ɗaga takobi zai sari kafin, kafin takobin ya kai sai wuyan ya faɗi da kansa. Waye sare wuyan? Wani mala'ika ya riga shi. Don su ba ganin su suke yi ba, ba guwa ba ne, ba kowa ba ne yake ganin mala'iku a cikin su. Yace wa ramahum sallallahu alaihi wasallam bi qabdatin min alhasa. Manzo Allah ya jefe su da damka guda ɗaya ta tsakuwa, ya cika hannunsa da tsakuwa ya watsa musu. Falam yabqa mushrikun illa dakhala fi ainihi minha shay'un. Ba wani mushriki da ya saura face sai da wani abu na wannan tsakuwar ya shiga idansa. Fa huzimu, sai aka ci nasara, aka karya su, aka ci nasara akan su. Kenan nan da ya ce wazkur, nan da ya ce iz yuhi rabbuka, ay uzkur ya rasulullah, ka tuna ya kai ma'aikin Allah, wato iz yuhi rabbuka ila al mala'ika, ay waqta wato an yuhi rabbuka ila al mala'ika, lokacin da Ubangijinka yake yin wahayi zuwa ga mala'iku, wanda ya taimaki musulmi da su cewa anni ma'akum, tabbas ni ina tare da ku, lalle ni ina tare da ku, bil auni wan nasr wat ta'yid, ina tare da ku da taimako da bayar da nasara da karfafawa. Fa thabbitu allazina amanu, ku mala'iku aikin da na dora muku shine ku tabbatar da waɗanda suka yi imani, ku karfafe su, ku karfafi himmar su. Wannan a yaƙin Badar. Ku inganta niyoyinsu a wajen yakar makiya, ku sa musu ƙarfin hali, ku jefa aminci da natsuwa a cikin zukatansu, ku taimake su kuma a wajen yaƙi, kuma ku yi musu bishara, albishir da nasara. Shi yasa Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Ar-Raddu ala al-Jahmiyya yake cewa annama yahsulu fil qalbi min al-ilmi wal quwwati wa nahwi dhalik kad yaj'aluhu Allah biwasitati fi'li al-mala'ika. Ibn Taymiyyah yake cewa a nan muna fahimtar cewa shi abin da yake faruwa a cikin zuciya na ilimi ko ƙarfi ko abin da ya kama da haka, kad yaj'aluhu Allah biwasitati fi'l al-mala'ika, ashe Allah yana sanya wannan a wasu lokuta ta hanyar mala'ika. Sai Allah ya kinsa wani abu a zuciyanka na natsuwa ko ƙarfi ko ilimi ta hanyar mala'ika. Allah yana yin wannan ta hanyar mala'ika. Kamar da Allah ta'ala ya ce iz yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Wannan aiko mala'iku da Allah ya yi ko kuma bayani da Allah yake mana, wani al'amari ne da ya faru a ɓoye, wani abu ne da ya faru a ɓoye, sauran sahabban ma ba su san ma abin da yake faruwa ba. Amma me yasa Allah yake bayyana mana a nan? Dan mu gode masa. Ni'ima ce Allah ya yi mana, ya yi wa sahabbai, wanda mu ma mun ci moriyar wannan ni'imar har yanzu. To Allah yana bayyana mana wannan ne dan mu gode masa, dan mu yi masa godiya akan wannan. Wanda zai iya tambayar kan menene hikima na a sa mala'iku su yaƙi tare da manzon Allah, tare da cewa mala'ika Jibrilu shi kaɗai idan aka sa zai iya sa fuka-fukinsa guda ɗaya ya darkake wa'annan kafiran gaba ɗayansu. Fuka-fuki guda ɗaya kai zai iya sa gashin fuffukensa guda ɗaya kawai ya rushe su gaba ɗaya. Amma me ya hikimar sai an sa mala'ika 1000 ko 3000 ko 5000? Menene hikima a cikin wannan? Malamai suka ce hikimar wannan abu ne da ya faru li iradati an yakuna al-fi'lu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. So ake a sanya aikin ya zama na annabi ne. Waye yaƙin? Annabi. Amma idan aka sa mala'ika Jibril ya rugurguje su suka mutu, waye yaƙin? Jibril. Ba annabi yaƙin ba kenan. To nan so ake a sa annabi ne zai yaƙi tare da sahabbansa. Shi annabi yayi yaƙi da shi da sahabbai saboda musulunci wata falala ce. Da fatan fahimta, wata falala ce. To shi yasa sai aka sa annabi yayi tare da mala'iku, abin nan tare da sahabbai. To sai aka sa mala'iku su karfafe su bisa ga al'adar yaƙi. Idan kuna yaƙi sojojinku suka yi kaɗan, kuna iya neman agajin wasu sojoji su zo su taimake ku. Kenan su mala'ikun sun zo ne a matsayin madad, a matsayin ƙarin gudunmuwar sojoji da ake samu idan ana yaƙi.
Sannan domin surar al'amura su ci gaba da gudana kamar yadda yake shine sunnar Allah na al'ada, shine al'adar Allah a ban kasa. Dan a lura da suratul asbab, a lura da sura ta asbab wa sunnatiha, sunna ta al-asbab allati ajraha Allah ta'ala fi ibadihi, wanda Allah ya gudanar da ita a cikin bayansa. Ba za a aiko mala'ika ya rugurguje su ba, ko za ku yi yaƙin wannan shi da sunnar Allah a ban kasa. Kamar yadda hakan yake faruwa ko hakan ya faru da annabawa da suka gabata wanda suka yi yaƙi, to shi ma annabi irin wannan sunnan ce za ta gudana. Mala'iku za su zo dai su taimake su, su karfafe su, amma dai in an tashi yaƙi sai a ce manzan Allah ne yaƙi tare da sahabbai. Shi yasa duk wanda ya halarci yaƙin Badar cikin sahabbai yake da wani matsayi da ya bambanta da sauran sahabbai. Hatib bin Abi Balta'a ya aikata babban kuskure wani a wasu lokuta, ya aika wasiƙa zuwa ga mutanen Makka cewa annabi zai je yaƙe su saboda wani dalili. Kamar da Sayyidina Umar ya ce a bashi izini ya kashe shi, sai manzo Allah ya ce ƙyale shi, baka san ya halarci yaƙin Badar ba? Ya halarci yaƙin Badar. Allah kuma ya ce, wato Allah subhanahu wataala yayi tsinkaye a cikin zakatan mutanen Badar, duk wanda ya halarci yaƙin Badar to duk abin da zai aikata ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. Wanda ya halarci yaƙin Badar, kaga wannan wata matsaya ne. Shi yasa hatta wajen yi wa ashabu Badar sallah, ana yi musu sallah da ta bambanta da ta sauran gama garin mutane. Su kabbarori da ake musu sai an wuce huɗu, sai an wuce kabbara huɗu in za a yi musu kabbarori, saboda su yan Badar ne, don ku gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Yana ba ta fahimta. To su ma mala'ikun da suka halarci yaƙin Badar, su ma ana ba su irin wannan, suna da wannan falalar fiye da sauran mala'ikun da ba su zo ba. Duk mala'ikan da aka yi yaƙin Badar tare da shi, to yana da wani matsayin da ya bambanta da sauran mala'iku. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zan yi wa, wato ka tuna a lokacin da ubangijin ka yake yin wahayi zuwa ga mala'iku cewa ku tabbatar da waɗanda suka yi imani. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro a cikin zakatan waɗanda suka kafurta, suka kafurce mini, suka saba wa umarnina, suka ƙaryata manzannina. Zan jefa tsoro, zan cika zukatansu da tsoro, tsoro mai tsanani har a karya su. Wannan yaro da cewa tsoro wani makami ne da ake yaƙi da shi. Tsoro wani babban makami ne wanda ya fi makamin nukiliya haɗari. Tsoro galibin al'ummar musulmi da aka yaƙe su a yanzu, an yaƙe su ne ta hanyar jefa musu tsoro. Yawancin musulmi an yaƙe su ne ta wasu abubuwa da kuke jin Amurka suna cewa muna da makami kaza, muna da wani makami da in muka buso shi to duk wanda ya shaƙa zai mutu. Duk ƙarya suke yi, kawai don su tsorata ku ne. Kawai sai a shirya wani fim a ce an tura. Lokacin muna yara mun kallon wani film na wani sunan shi ko Chuck Norris ko wani ne, aka tura shi, shi kaɗai ya zo ya kashe wani gari gaba ɗaya, ya kwato wasu Amurkawa ko mutum biyar ne ko mutum nawa ne, gaba ɗaya zo ya faɗa da gari gaba ɗaya shi kaɗai ba, duk ya kashe gari shi kaɗai. Ƙarya suke yi. Kawai nan so ake a tsorata muku ba Amurke guda ɗaya to daidai yake da mutum 1000 naku, sai ku riƙa jin tsoronsu. Kawai wannan salo ne da dubara na a jefa muku tsoronsu. Yanzu kaga mun tsorata. Bakin mutum ne zai zauna ya kera salula sai a ce kai, amma bature ya iya kaza. Ba hu bature ya yi ta ba, amma mun jingina wa turawa. Yanzu duk abin da ya zo na ci gaban zamani sai a ce kai, karfen bature, kuma wataƙila fa wani bakin mutum ne ya yi shi, amma sai a ce karfen bature. Wato komai mun jingina musu, su suke yi, duk wani ci gaba nasu ne. Mu mun tsorata kawai, mun riga mun sare. Malamai suka ce idan ka tsorata ga abokin gaba to ka ba shi rabin nasara. Ko kokowa za ka yi da mutum, da ka tsorata to ya samu rabin nasara, saura rabi. Yanzu ƙoƙarin da zai yi karasa sauran rabin ne, amma kai ka riga ka ba shi rabin nasara. Shi yasa ba a son tsoro. So ake musulmi mai imani ya zama yana da jarunta da dakewar zuciya. Yanzu ka lura ka gani, hatta wa'azin nan fa da muke, in kana da tsoro ba za ka iya ba. Da ilimin ka fa, wani ma da digirin shi, wani ma ya je jami'a ya yi karatu, khirriji ne na jami'a, yana da digiri, wani ma har da digirgir. In ka ce zai zauna ya karatun na haka ba zai iya ba. Mai yasa? Tsoro. Da ilimin fa, ba wai ba da ilimin ba.
Amma tsoro, in ka ce ya tsaya gaban mutane ya jawabi na minti 5, sai ya ta jin fitsari, ya ta jin bayan gida, ya ta jin kamar zai zawo. Me yasa? Tsoro. Mutane da yawa suna da baiwa a cikin al'umma wadda Allah ya ba su ita, amma tsoro ya hana su bayyana ta. Allah ya ba su baiwa wadda za su taimaki al'umma, su taimaki musulmi, su taimaki musulunci, amma tsoro ya hana su bayyana wannan baiwar, sun ɓoye ta saboda tsoro. To tsoro ba ƙaramin bala'i ba ne ba, dole sai ka cire tsoro sannan ka kai abin da ya kamata. Mai tsoro ba ya zama gwani, haka aka ce ko? Mai tsoro ba ya zama gwani, kowane ne, haka shata yi, Mamman Shata yi ce, kowane ne inda yana da tsoro to ba zai zama gwani ba. To mu cire tsoro idan muna son mu yi nasara. Ba a ce kai karambani ba kuma ba ilimin ka ce na cire tsoro kuma ka zo ka yi karambani, shi ma wannan wata matsala ce. A'a, ya zama akwai abun, akwai ilimin, akwai baiwar, to sai ka cire tsoro, sai ka yi amfani da ita, ka amfana da mutane. Amma ba abun ka ce ani ba ni da tsoro ka yi karambani, to ɓanna za ka yi kuma in ka ce ka yi karambani. To Allah sai ya ce zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai waɗanda suka kafirta saboda a samu nasara a kansu. Wannan tsoron Allah ya ta yin amfani da shi akan kafirai fa, ba a kan mushirkan Makka kaɗai ba, har da Yahudawa. Yahudawan banu abin nan, su Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawan Banu Nadir, duk Allah ya jefa tsoro akan cikin zukatansu. A yaƙin abin nan Uhud ma da tsoro aka yi amfani. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahum an-nar wa bi'sa maswa adh-dhalimin. Da sannu za mu jefa tsoro a cikin zakatan wanda suka kafurta bima ashraku billahi, saboda abin da suka yi na shirka da Allah, ma lam yunzil bihi sultana, bisa ga abin da Allah bai saukar da wani dalili ba, wa ma'awahum an-nar, kuma makomarsu shine wuta, wa bi'sa maswa adh-dhalimin, cir cir da mazaunin azalimi. Yahudawan Banu Quraiza cikin Suratul Ahzab aya ta 26 ya ce wa anzala allazina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqan. Yace sai Allah ya saukar da waɗanda suka taimaki mushrikai a yaƙin Ahzab, wanda su ne Banu Quraiza, suka taimaka wa mushrikai a yaƙin al-Ahzab min ahli alkitabi, wanda suna daga cikin Ahlul kitabi su ne Banu Quraiza. Allah ya saukar da su min sayasihim, daga ganuwoyinsu, wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zakatansu bayan an zagaye ganuwarsu, an zagaye garinsu, Allah ya jefa musu tsoro da aka suka sauko daga masaukinsu, suka sa hukuncinsu, suka sanya hukuncinsu a hannun ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, shine Sa'ad bin Mu'az. Shi kuma yayi hukunci a kashe balagaggunsu, a kuma mayar da 'ya'yansu da matansu a matsayin bayi. Allah yake fariqan taqtuluna, wani ɓangare kuke ta kashewa, wa fariqan ta'siru, wasu kuma kuka mayar da su bayi. Banu Nadir su ba da suka saba alƙawari da suka yi wa manzon Allah, da Allah ya tashi hallaka su ya ba da nasara a kansu, sai ya jefa musu tsoro. Ta huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husuluhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. Allah shi ne wannan wanda ya fitar da waɗanda suka kafirta daga Ahlul kitabi daga gidajensu tun a farkon kora. Ma zanantum an yakhruju, ba ku yi tsammanin za su fita daga wannan gidan ba saboda ƙarfinsu da kuma yadda suka inganta gurin. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum, su ma suka yi tsammanin cewa ganuwoyinsu, benayensu da gidajensu za su tsare su. Amma fa atahum wallahu min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zakatansu. Duk da tsoro aka yi amfani wajen hallaka wa'annan mutane. Kai musulmi ba matsoraci ba ne, in dai musulmin kirki ne to kai ba matsoraci ba ne, in dai akan addini ne to ba ka tsoron mutuwa. Lokacin da aka yi yaƙin Mu'ta, mutum 30,000 da mutum za su suna yaƙi da Rumawa mutum 200,000, Kutsawa suke cikin su suna kashe su kamar kana kashe kaji. Da suka koma gefe suke mamaki, wai su mutanen nan menene ya sa musu wannan kaimin? Aka ce wani abu ne da annabinsu ya dasa musu a cikin zuciya, wai shi imani da kaddara. Wannan imani da kaddara shi ne yake sa su wannan jarumtar. Dan ji suke in Allah ya kaddara zaka mutu zaka mutu, idan ba zaka mutu ba ba zaka mutu ba. Da haka tsoron mutuwa ko menene, tsoro baya hana mutuwa. Haka ne? Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tsoro baya hana mutuwa, tsoro baya hana mutuwa. Shi yasa suke kutsawa, kuma sun san ɗayan biyu ne, imma nasr wa imma shahada, ko ayi nasara ko ayi shahada. In ka mutu a filin yaƙi ka yi kyakkyawar mutuwa, in ka mutu a filin gwagwarmaya na ɗaukaka musulunci ka yi kyakkyawar mutuwa. Ɗayan biyu ne, ko musulunci ya yi nasara ko ka mutu ka yi shahada. In musulunci ya yi nasara kuma kai ne ka yi nasara tare da shi. To wanda yake da wannan a zuciya zai ja na jin tsoro? Ba maganin tsoro, ba za ka ji tsoron wani mushriki ko wani ɗan bid'a ba, saboda musulunci kake ƙoƙarin taimakawa da da'awarka da wa'azinka da karatunka da iliminka, ba wanda zai baka tsoro. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya qabli. An ba da wasu abubuwa guda biyar, ba a ba wa wani annabi su ba, ba a ba wani annabi wannan abubuwa ba kafin ni. Daga cikin abubuwan guda biyar sai ce nusirtu birru'bi masirata shahrin. Allah ya taimake ni ta hanyar jefa tsoro akan a cikin zukatan abokanan gaba nisan tazaran tafiyan wata ɗaya. Wato idan annabi yana tsakanin shi da kafirai da yake tunkara, saura wata ɗaya ya isa garin, to tun saura wata ɗaya suke razana su tsorata. Saura wata fa ɗaya annabi ya isa, amma tun kafin wannan lokacin suke tsorata, sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu. Kafin a isa gurin sun gudu sun tsorata. Wannan yana daga cikin wani makami da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To musulmi ma idan suka riƙe sunnar Manzon Allah, to sai Allah ya taimake su da wannan makami. Hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Allah ya ce sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Da ya tashi jingina jefa tsoron a cikin zakatan kafirai sai bai jingina wa mala'iku ba, amma a wajen jingina tasbiti sai ya jingina wa mai mala'iku. Idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu allazina amanu. Ku mala'iku ku tabbatar da su, ku sa aminci da amintuwa da natsuwa cikin zukatan mu'minai. Amma a yayin da zai ambaci jefa tsoro sai bai ce mala'iku su jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, sai ce ni da kaina ne zan yi wannan aiki. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Suka ce saboda su mala'ikun da aka aika dan su tabbatar da zukatan mu'minai mala'ikun rahama ne, mala'iku ne na rahama, su aike su ne da rahama da karfafar zukatan mu'minai, da aka ba sa ɗauke da wani abu na tsoratarwa ko azaba da za su zukatan kafirai. Shi yasa Allah da kansa ne ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Aka ce da su fadribu fawqa al'anaqi, ku yi ta duka saman wuyayensu. Ay fadribu ayyuhal mala'ika, ya ku mala'iku ku yi ta duka fawqa al'anaq, ay ru'usal mushrikin, ku yi ta dukan kawukan mushrikai suna faɗuwa ƙasa, ku yi ta dukan wuyayensu. Allah ya ce fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqab, in kun hadu da kafirai ku yi ta dukan wuyansu kawai. Wadribu minhum kull banan, sannan ku yi ta dukan kowane yatsu daga gare su. Wa wadribu minal mushrikina kull tarfin wa mafsilin min atrafi asabi aydihim wa arjulihim, ku yi ta dukan kowace magama ta yatsunsu da kafafuwansu. Anan wani abu da ake so a nuna mana shine annal abda la yastaghni an tathbitillahi lahu tarfata ayn. Shi bawa baya wadatuwa daga tabbatarwar Ubangiji a gare shi ko da kiftawar ido. Inda Allah zai ƙyale ka na kiftawar ido ba za ka yi nasara ba. Manzon Allah da yafi kowa daraja, Allah ya ce walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ba dan mun tabbatar da kai ba, saura kirska karkata zuwa ga mushrikan nan dan wani abu kadan. Amma tabbatarwar Ubangiji ita ta tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in manzon Allah bai wadatu daga tabbatarwar Ubangiji ba, wane ne zai wadatu daga wannan? Kowa yana buƙatar Allah ya tabbatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu. Rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. In mazo darasi mai zuwa za mu tashi zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu da izinin Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.